Cewa mun ziyarci makarantar firamare ta St. Michael da ke unguwar 'Yan Shanu a garin Jos, inda dubun wani malami mai suna Victor Ninyal ta cika bayan ya shafe tsawon shekara ɗaya yana lalata da ɗalibarsa Na'ima 'yar shekaru 9 a duniya. To masu iya magana dai kan ce, waƙa ta fi daɗi a bakin mai ita, da haka za ku ji hirarmu da ita kanta ɗalibar da lamarin ya ritsa da ita, wato Na'ima, da kuma Kwamrad Zubairu, shugaban rundunar adalci da kare 'yancin ɗan adam ta jihar Filato. Sai dai kafin nan, wakilin Matasi'u Zakari ya aiko mana da wannan rahoto.
Rayuwata.
Bayan rahoton da muka kawo muku a yanzu haka, wasu iyayen ɗalibai da ke makarantar suna ci gaba da bayyana matuƙar damuwarsu kamar haka.
Sunana Ruqayyatu Haruna Baba. A matsayina na uwa kuma kaka a cikin wannan al'umma, mu ba mu ji daɗin abin da aka yi wa wannan yarinya ba. Gaskiya muna neman hukuma ta shiga cikin al'amarin ta kwata wa yarinyar hakkinta, kuma ba ita ba ma sauran yara irin haka da ake musu. Iyaye mu daina ɓoye laifi, mu bayyana laifi. Da haka mutane in ana musu hukunci to za su kauda abin da suke yi na mara kyau su dawo da halayya mai kyau. Ba dama a hana yara karatu, saboda karatun 'ya'yan mata Annabi ya ce idan ka karanta da mace guda ɗaya kama ka karanta da al'umma gaba ɗaya ne.
Sunana Aminu Ahmad. Abu ne gaskiya na ban tsoro, domin ni wannan yarinya makociya ta ce, kuma yarinyar nan kawa ce ga yata. Wato na tunanin cewa duk abin da ya samu makocinka ya same ka. Don haka ni ma idan ba ɗauki hukuncin da ya dace akan wannan abu, to ina tsammanin cewa barin yata a gurin abu ne da gaskiya barazana a gona. To ni ma kenan zai iya faruwa da ni.
To ko yaya sauran ɗalibai ke ji game da wannan abin da ya samu Na'imatu?
Sunana Fatima Kabir. Na'imatu dai layin mu ɗaya, kuma bayan haka ba mu ji daɗin abin da ya faru ba, kuma muna buƙatar gwamnati ta hukunta shi, kuma mu kanmu ba ma jin daɗin zuwa makaranta, muna dai tsoron abubuwan da ya same ta kai ya zo ma ya same mu.
Shin wane irin mataki mahukunta a yankin Jos ta Arewa ke ɗauka akan wannan al'amari?
Sunana Ambassador Shehu Bala Usman, shugaban karamar hukumar Jos ta Arewa. Lallai wannan abu ba za a ɗauke shi a sanyi sanyi ba. Na tabbatar da cewa a halin yanzu su shugabanni na, wato kamar police kenan, suna nan suna bincike akai domin tabbatar da cewa hukunci ya fada inda aka yi bincike aka same shi lallai yana da laifi akan wannan abu, to lallai hukunci zai ɗauki matsayinsa. Ya kamata wanda aka ba su amanan irin wannan yara, musamman na makarantar nan, su tabbatar da cewa su riƙe wannan amana.
Abinda jama'a suka sanya wa ido su gani shine bayan an kammala wannan bincike, shin wane irin hukunci ne zai biyo baya?
RFI.
A gaida Tasi'u Zakari da rahoton nan, yanzu sai zantawarsa da Na'ima, wacce ta yi bayani kan yadda lamarin ya kasance har zuwa lokacin da dubin malamin ya cika.
Malaminmu ne in aka tashi a makaranta sai ya ringa tare ni. In ya tare ni sai ya sa na aji, sai ya cire wandonsa, sai ni ma ɗin ya cire wando, sai ya ce in na gaya sai ya cire min haƙwara, sai ya kashe ni.
To so ɗaya ya taɓa miki haka ko ya daɗe yana miki?
Ya daɗe yana min.
Tun yaushe ke a ganin ki?
Tun da nake firamare 2.
Tun kina firamare 2. To yanzu kina firamare nawa ne?
3.
To tun da yake miki wannan abun baki taɓa zuwa kin gaya wa sauran malamai ko yaran ajin ku ba?
In taɓa ba.
Me yasa?
Daga ya ce in na gaya sai ya kashe ni.
Lokacin da kika je gida, yaya mahaifiyarki ta gano wannan abu, me ya faru?
Ranar Juma'a ne ya mun shine ta gane.
Me ta yi ta gane?
Ta ɗauko wandona ne bata wanke ba, shine ta gani farin abu, shine ta kira ni, shine ta mun tambayoyi, shine na ƙiƙa, shine ta kai ni gurin mamanta, shine ta duba ni, shine ta ce na gaya, shine na gaya.
Kika gaya mata duk abin da yake faruwa. To daga lokacin kina yawan rashin lafiya ne ko menene?
Ina yi.
Wani irin rashin lafiya?
Ciwon inji, ciwon ciki.
Ko lokacin da wannan abu ya faru an kai ki asibiti kuwa? Da aka kai ki asibiti me suka baki?
Magunguna suka bani.
Suka ce me yake damun ki kuma?
Suka ce min malaria ne.
Wane kira kike da shi ga mahukunta domin a bi miki hakkinki wadda wannan abu ya faru da?
Ina so a ƙwatan min hakkina, a hukunta shi daidai da abin da ya min.
Wace shawara zaki ba wa sauran ƙawayenki mata 'yan makaranta?
Nan ce su ina kiransu su ringa jin tsoron Allah, duk abin da za a musu su ringa gaya ma iyayensu, kar su ringa keɓewa su kaɗai.
Yanzu wani kira kike sauran malamai don su daina irin wannan abu mara kyau?
Na kiran su ji tsoron Allah, amana da amana aka ba su.
Yanzu ke kina so dama ki ci gaba da karatunki kenan ko?
Ina so in ci gaba da karatu, amma ina so a cire ni a makaranta saboda abin ya bani tsoro.
Wayo ni ya mace, ya zan yi da raina ya mace, wayo rayuwa ta shiga wani hali mai tsananin wuya, wayo. Da fari da Rabbana jalla sarki ya mai duniya. Allah mai duniya jalla kai na kira mai gaskiya. Rabi mini agaji ya yi mini kuncin zuciya. Gani halin ha'ula'i ya sarki ka fitar da ni.
To kun ji waƙar 'ya mace kenan daga tarayyar Najeriya. Yanzu sai zantawar shirin Rayuwata da Comrade Zubairu, shugaban rundunar adalci da kare 'yancin ɗan adam ta jihar Filato.
Wato da na sami wannan labari, baƙin ciki ya kama ni, ban ji daɗin wannan abu da ya faru ba a matsayin shi na malami mai suna Victor da ake zargi da wannan da ɓata ɗalibarsa mai suna Na'imatu. To kaga su a matsayin malamai su ne masu ba da tarbiyya wanda za a tashi da shi, a girma da shi, a tsufa da shi, da tarbiyyan da za a bayar. To sai a samu su da irin waɗannan zargi da ake fama da shi, kaga ba ɗabi'a ba ne mai kyau, kuma ma abu ya dawo akan mata. Mata da kake ganin su, su iyayen al'umma ne, wanda su tarbiyya gaba ɗaya kusan kashi 50 a hannunsu yake, da iyaye maza da sauran su maluma za su ɗauka kashi 50 ne da sauran al'umma. To kaga in aka gurɓata wannan rayuwa ya na mata, to kaga wannan cin mutunci ne, toye haƙƙin bil'adam ne. To ina kira da sauran ƙungiyoyi namu na rajin kare haƙƙin bil'adam na ƙasa baki ɗaya su zo mu haɗu mu ga yaya za mu bibiyi wannan kes wanda hukuma ta fa shiga ciki tana bibiya, mu biyo bayan su mu ga duk inda za a yi mu ga an tabbatar ma mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa, gaskiya ta yi haƙƙinsa, doka ta yi haƙƙi a wajen wanda bai da gaskiya.
Wani lokaci ana zargin cewa in irin wannan abu ya faru kuma an yi watsi da irin wannan magana, ka ga ba a ɗau mataki ba. A wannan karan kana ga wani mataki za ku ɗauka domin ku ga cewa an tabbatar da hukunci idan aka samu wannan ya aikata laifin?
Ta rajin kare haƙƙin bil'adam ta Najeriya gaba ɗaya nake kira a zo a haɗu mu ba lungu da saƙo yadda doka ta sharaɗa duk mutumin da ake zarginsa da laifi, mu tabbatar da cewa ba a yi wani mina-mina ba, ba a yi yamma da kare ba, a tabbatar da mai gaskiya an ba shi gaskiyan shi, mara gaskiya doka ta yi aiki a kansa.
Yanzu me fatanka ga wannan gwagwarmaya da za ku yi?
Fata na da nake yi, ina da kyakkyawan zato za mu tsaya kai da fata mu bi haƙƙin wannan wanda ake zargi ya zalunci wannan ɗaliba tasa.
Tattaunawar wakilin mu Tasi'u Zakari da Kwamar Zubairu, shugaban rundunar adalci da kare 'yancin ɗan adam ta jihar Filato.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Tambaya a gare ku masu saurare.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.